Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafi mai suna Nazbir. Ku kasance da ni Aisha Ahmad Guda don jin yadda za ta kasance. Hararar wasa ya jefa mai kamar idonsa zai faɗo ƙasa. Shi ma ɗan taɓe bakin ya ce, "Kai dai ka san wa kanka. Wai ma me ya kawo ka ofis ɗina tunda ba ni na neme ka ba?" Nazbir ya yi maganar yana duban Khalil ɗin. Shi ma Khalil ɗin hararsa ya ce, "Ai ni ba sai ka neme ni ba zan zo. Zan shigo duk lokacin da na ga dama kuma na fita a lokacin da na ga dama." "Oh, da haka kake taƙama kenan ko?" "Eh, ko kana da yadda za ka yi da ni?" Khalil ya yi maganar yana ɗan ɗage gira. Kai kawai Nazbir ya jinjina. "Ok, daga yau duk wanda ya sake barin ka ka shigo min ba da izini ba, to a bakin aikinsa." Dariya Khalil ya kwashe da ita. "Ai sai ka yi na gani idan har za ka iya wuni guda baka gani ba, dan na san zama da Khalil dole." Miƙewa yana ɗaukar fulan da ke ajiye a kan kujerar da ta kasance guda ɗaya a ofis ɗin. Ya jefa wa Khalil ɗin yana nuna masa hanyar fita, yana sake ɗaukar wani. Da sauri Khalil ɗin ya miƙe ya fita yana dariya. Ƙugu kawai ya riƙe yana huro dogon hancinsa. Duk da ya san abin da Khalil ɗin ya faɗa gaskiya ne, dan kuwa yana yi wa Khalil ɗin so ne irin na ‘'yan uwa da suka fito ciki ɗaya. Don yadda yake son ƙannensa guda biyu, to haka yake son Khalil, kuma yadda yake musu kyakkyawan fata da dacewa a rayuwarsu, haka yake yi wa Khalil ɗin. Don iyayen Khalil ɗin sun taimaka wa mahaifiyarsa a lokacin da take cikin buƙatar taimako, sun tallafi rayuwarta. Don ko Momi Safiya tamkar ‘'yar uwa ta jini, haka ma Dadi Abubakar ya ɗauke ta tamkar ƙanwarsa, shi ne sanadiyyar zuwanta gidan. Don kuwa a wata rana ne ya yi tafiya ta gaggawa zuwa Legas daga gurin aiki, shi ne suka tura shi. Bayan ya gama abin da ya kai shi can ɗin, a ranar da zai dawo ne ya buge mutum a kan hanyarsa ta dawowa gida. Da hanzari ya fito don duba abin da ya buge ɗin. Ko da ya fito sai ya iske mutum kwance kamar babu rai a tare da shi. Sai da ya ƙarasa ne ma ya fahimci cewa ashe mace ce. Ɗaukar ta ya yi da hanzari ya saka ta bayan mota. Shiga ya yi ya nufi asibiti da yake kusa. Suna zuwa aka amshe ta aka wuce da ita emergency. Har zuwa safiya likitoci ba su ce masa komai ba. Sai kusan zuwa azahar ne babban likita ya buƙaci ganinsa. Wurin zama likitan ya nuna masa a ofis ɗin nasa. Dubansa likitan ya yi bayan ya zauna. "Babu abin da yake damunta, sai dai damuwar da take ciki tana neman ɓata ƙwaƙwalwarta. Amma kar ka damu, insha Allahu normal za ta farka. Sai dai a yi ƙoƙarin magance mata damuwar da take ciki saboda kada abin ya wuce haka." Kai Dadi Abubakar ya jinjina ya ce, "In Allah ya yarda za a yi ƙoƙari a ga an magance mata damuwar da take ciki. Hakan ya kamata. Insha Allahu zuwa anjima za mu iya sallamar ta, tunda ba wata matsala ce da ita ba." Likitan ya faɗa haɗi da miƙa masa hannu suka yi musabaha, kana ya fito daga ofis ɗin likitan. Kujerar da ke kusa da shi ya zauna, ya yi nisa a cikin tunanin matar. Wayarsa ta yi ƙara. Ciro ta ya yi daga aljihu, ya ga Momi Safiya ce. Hakan ya sa ya ɗauka da muryarsa cikin damuwa, don shi mutum ne mai tausayi. "Fatan dai lafiya, tun jiya muke tsammatar ka amma shiru." Momi Safiya ta faɗi bayan sun gama gaisawa. Nisawa ya ce, "Ina asibiti." Ya yi magana muryarsa na bayyana damuwa da yake ciki. "Subhanallahi, kai ne baka da lafiyar?" Momi Safiya ta tambaya cikin damuwa, nan ya bata labarin duk abin da ya faru. "Ayya, Allah ya bata lafiya." Da amin ya amsa ya ajiye wayar da ya yi mata alƙawarin da zarar an sallame ta zai kamo hanya. Yana gurin zaune wata nurse ta zo ta kira shi akan yanzu matar nan ta farka. A hanzarce ya miƙe ya bi bayan nurse ɗin. A zaune take ta juya wa ƙofa baya. Ɗago fuskarta ta yi ta dube shi bayan sun shigo. Kallon rashin sani take bin su da shi. Shi kuwa sannu ya yi mata kafin ya ɗora da bata haƙuri akan abin da ya faru. Abin da ya ɗaure masa kai shine har yanzu kallonsa take yi. A hankali cikin muryar marasa lafiya ta fara magana, "Nan ina ne?" Ta yi maganar cikin harshen Turanci. Hakan ya tabbatar masa da cewa ma ba 'yar ƙasar ba ce. "Baiwar Allah, ke ɗin 'yar ina ce? Dan nan Najeriya ce." Ya yi maganar yana ƙura mata idanu. Yana so ya gane 'yar wace ƙasa ce. Hawaye ne suka gangaro mata, cikin hawaye take cewa, "California." Ido ya fiddo waje, jin daga ƙasar California ta fito. "Ke kuwa baiwar Allah, me ya kawo ki Najeriya?" Ya sake tambayar ta cikin Turanci yadda za ta fahimce shi. Ƙaddara bakinta ya furta mata. Nisawa Dadi Abubakar ya ce, "Amma in babu damuwa zan so na ji labarinki, in har kin yarda da ni, kuma in Allah ya yarda zan taimaka miki." Kai ta jinjina masa ta ce, "Na yarda da kai, kuma zan baka labarina kamar yadda ka buƙata."
Alhamdulillah, za mu je gida idan an sallame ki daga nan. In ya so, kya bani labarin a can. Murmushi kawai ta yi da faɗin ba komai. Tashi ya fita don ya samo mata abincin da za ta ji. Bai jima ba ya shigo hannunsa riƙe da leda. Nurse ya kira don taimaka masa da bata abincin. Sai da ya bata ta ci, kana nurse ɗin ta bata magungunanta. Zuwa can wajen ƙarfe 4 sai ga saƙon sallamarta daga gurin babban likitan. Nurse ɗin ɗazu ce ta taimaka mata ta shirya, inda Daddy Abubakar yake jiran su suka fito. Har wajen mota ta raka ta, ta bata sauran magungunanta. Godiya sosai Daddy ya yi mata kafin ta shiga gaban motar tasa ya ja suka bar asibitin. Kai tsaye hanyar Abuja ya ɗauka duk da yamma ta yi, amma ya ƙudure a ransa komai dare yau a gida zai kwana in har sun sallame ta. Kuma tunda an sallame ta, to me zai yi zaman jira? Tafiya suke yi babu mai cewa kowa komai, nan a kwance take cikin kujerar, idonta a lumshe, ba bacci take yi ba, kawai dai ta zaɓi yin shiru ne don ba ta da abin cewa. Shi kuwa tuƙinsa kawai yake yi don yana son su isa gida a kan lokaci. Ba ya son ya sake kwana a ko'ina idan ba gidansa ba. Shi ya sa yake ta sharara uban gudu kamar wanda zai tashi sama. Ba su suka isa gida ba har sai wajen ƙarfe 5 na asuba. Suna zuwa ya danna hon. Mai gadi da yake alwalar sallar asuba da ɗan gudu ya taso ya buɗe gate ɗin yana yi wa mai gidan nasa barka da zuwa. Hannu kawai ya iya ɗaga masa ya ƙarasa shiga cikin gidan. Parking ya gyara kafin ya kalli inda take kwance tana bacci. Ɗan bugun gefen kujerar da take yayi. Buɗe ido ta yi a hankali tana bin gidan da kallo. Nan kuma ƙaddara ta sake shillo da ni, ta faɗa a ƙasan ranta. Muryar shi ta ji yana sake yi mata magana. Kallo ta mayar kansa ya sake ce mata, ki fito mu shiga ciki sai ki kwanta ki huta. A hankali na zuro ƙafata waje kafin na fito gaba ɗaya. Gidan na dinga bi da kallo. Mu je ko? Bayansa na bi har muka isa wani haɗaɗɗen falon gidan. Ɗaki ya nuna min guda ɗaya a cikin ɗakunan da suke falon. Wucewa na yi ɗakin da ya nuna min, na murɗe handle ɗin ƙofar sai gashi ta buɗe. Ɗaki ne babba kamar na wata matar aure. Ya ji komai na more rayuwa. Ƙofar da nake tunanin bayi ne na nufa don yin alwala. Cikin sa'a kuwa na tarar nan ne. Daddumar da ke shimfiɗe na nufa haɗi da ɗaukar dogon hijabin da ke kai na kabbara sallah. Kwanciya na yi bayan na idar da sallar don na gaji sosai kuma ina buƙatar in yi nazari na rasa ahalina da dangina gabaki ɗaya. Anya na cancanci na ci gaba da rayuwa? Duk an kashe min sauran 'yan uwana. To ni ma me ya rage min? Baki san abin da Allah ya ajiye a cikin rayuwar taki ba. Wani sashi na zuciyata ya tunatar da ni. A haka har bacci ya ɗauke ta tana waɗannan tunane-tunane. Sai wajen azahar na ji kamar ana tashi na. A hankali na buɗe idona na sauke su akan wata kyakkyawar farar mata. Murmushi ta sakar min, ki tashi ki yi sallah sai ki ci abinci. Tashi kuwa na yi na shiga bayi sai da na fara watsa ruwa kafin na ɗauro alwala na fito. Sallah na ina idarwa sai ga matar nan ta sake dawowa. Yauwa kin idar kenan, ki fito ki ci abinci. Bayan matar na bi har zuwa falon da muka shigo jiya. Kan dining muka wuce, a can muka samu Daddy Abubakar. Gaishe shi na yi, amsa min yayi yana tambaya ta ya gajiyar hanya. Ɗan murmushi kawai na yi. Gajiya kam ta bi lafiya. Masha Allah. Zama na yi aka fara cin abinci har muka gama ba wanda ya yi magana. Tashi suka yi daga kan dining ɗin suka koma cikin falon. Zama suka yi a cikin kujerun da suke cikin falon kafin ya kalle ta. Wannan mata ta ce sunanta Safiya, yau satin mu 2 da ɗaura aure kenan. Ina son ki ɗauke ta kamar ‘yar uwarki, duk abin da kike so idan ba za ki iya faɗa min ba to ki yi mata magana za ta faɗa min. Ni kuwa in Allah ya yarda in dai bai fi ƙarfina ba zan yi miki shi. Kallonsa ya mayar kan Momi Safiya. Safiya, na san ba ki da damuwa, ina so ke ma ki ɗauke ta tamkar ‘yar uwarki. Murmushi ta yi ta ce ba komai, in Allah ya yarda za mu zauna lafiya kamar ya da ƙanwa. Murmushi shi ma yayi yana mai da kallonsa a kanta ya ce muna sauraron ki, ina so ki ba mu labarin ki da sunanki da ma inda kika fito. Nisawa ta yi. Kamar yadda na fara faɗa maka, ni 'yar asalin ƙasar California ce, kuma mu uku iyayenmu suka haifa. Haka ta ci gaba da bashi labari tana hawaye, har inda 'yan fashin nan suka tashi garinsu da kashe mata iyaye da 'yan uwanta guda biyu. Sannan ta ce musu ita sunanta Abida. Sun tausaya mata ƙwarai kuma suka yi alƙawarin maye mata gurbin 'yan uwanta da ta rasa. In har suna raye ba za ta taɓa yin kukan rashin iyaye da 'yan uwanta ba. Godiya ta yi musu sosai, godiyar da baki ba zai iya misaltawa ba.
Sai da Momi Safiya ta zo ta ɗaga ta daga durƙusan da ta yi, ta kalle ta ta ce, "Haba ‘'yar uwata, ashe baki yarda mun zama ɗaya ba, tunda har kike mana irin wannan godiyar?" Kai ta jinjina musu ta ce, "Anti Safiya, godiya ai ta zama dole." Kai Momi Safiya ta girgiza ta ce, "A'a, sai dai idan baki ɗauke mu a matsayin ‘'yan uwan naki ba." Dadi Abubakar ya ce, "Gaskiya Safiya take faɗa, sai dai idan baki yarda da mu a matsayin ‘'yan uwanki ba ne." Hawayen idonta ta goge ta ce, "Ba haka ba ne ba." Momi Safiya ta katse mata hanzari, "To ya ne?" Kai ta girgiza mata ta ce, "Babu komai, Allah Ubangiji ya bani ko da ƙanƙanuwar hanya ce da zan iya saka alkhairin da aka yi mini." Dariya suka yi duka suka ce amin. Fita ya yi zuwa wajen aikin shi, su kuma suka yi zaman su tare a gida kamar dama sun san juna. Dan Momi Safiya tana da saurin sabo, ita kuma Abidar ba ta da damuwa. Dan ta ɗan saki jikinta da Momi Safiya. Haka kuma suka ci gaba da zaman su babu wata matsala. Amma an ce dama zo mu zauna zo mu saɓa, to su ma dai haka suna samun saɓani. Dan harshe da haƙori ma ana samun saɓani. To su ma ko da saɓani ya shiga tsakaninsu, suna ƙoƙarin ganin ɗayansu ya danne zuciyarsa domin su ga sun zauna lafiya. Wata rana sun tashi Momi Safiya ba ta da lafiya, hakan ne ya sa suka fita asibiti cikin gaggawa. Suna zuwa aka amshe ta aka shiga da ita. Suna nan tsaye cikin jimami sai ga wata likita ta fito tana murmushi ta kalle su. "Kai ne mijinta?" Ta yi maganar tana kallon Dadi. Jiki na rawa ya ce, "Eh, ni ne, me ya faru?" Ya faɗi a ɗan rikice don baya fatan a ce wani abin ya samu Safiya. Hannu ta miƙa mai, "Fara bani goron albishir." Aljihunsa ya shafa ya ji babu komai a ciki. Fahimtar hakan ya sa likitan ta ce, "Na biyo ka bashi, madam na da juna biyu." Kwatanta muku irin farin cikin da muka shiga ma ɓata lokaci ne, don ko na yi wa Momi Safiya murnar wannan rabon da Allah ya bata, don tana tsananin son haihuwa, sai yanzu Allah ya kawo mata nata rabon. Sallamar mu aka yi muka koma gida, jikin nata ya yi sauƙi sosai. Mun ci gaba da rainon cikin Momi Safiya cike da kulawa, don ko ba na barin ta ta yi aikin komai a gidan, ni nake yi. Kuma a wannan lokacin ne aminin Dadi Abubakar, wato Alhaji Bashir, ya kawo ziyara gidan. Daga gurin aikin shi yake, sakamakon canjin aiki da ya dawo da shi nan Abujan shi ma. Ya ɗan jima a nan kafin ya fita tare da shi da Dadi da zai yi mashi rakiya zuwa wajen motar shi. Har gurin motar tasa suka ƙarasa, Dadi Abubakar ne ya kalle shi ya ce, "Na ga tun da muka fito kake son ka yi min magana, amma kamar ka kasa cewa komai. Akwai matsala ne?" Ajiyar zuciya Alhaji Bashir ya sauke ya ce, "Yarinyar da na gani a ciki ƙanwar matarka ce?" Dadi Abubakar ya ce, "Wai Abida kake nufi?" Alhaji Bashir ya ce, "Eh to, ita ɗin ce." Kai Dadi ya girgiza ya ce, "A'a, ba ƙanwata ba ce ba." Nan ya labarta wa Alhaji Bashir yadda ya tsinci Abida. Sosai Bashir ya tausaya mata, "Yarinyar ta yi min kuma da gaske ina son ta na aure." Alhaji Bashir ɗin ya faɗi yana duban Dadi. Dadi Abubakar ne ya ce, "In ko haka ne zan baka aurenta matuƙar ta amince, amma bana so ka dubi tarihinta wata rana kai mata gori." Kai ya jinjina, "Insha Allahu ba zan baka kunya ba abokina." Da wannan suka ƙarasa gurin da motar ta Alhaji Bashir ke kafe. "Na san in dai Abida ce ba za ta ba mu kunya ba." Dadi ya yi maganar lokacin da suka isa gurin motar. Ko da ya koma gida zuciyarsa kullum cikin tunanin Abida take, ya kasa samun sukuni domin kuwa son take nuƙurƙusar jiki da ɓargonsa. Sai da aka samu kusan kwanaki kana Dadi ya tunkari Abida da batun Alhaji Bashir. "Ba zan tilasta miki ba, matuƙar ba kya son shi to kada ki ji komai, ki sanar da ni, ni kuma zan sanar da shi yadda zai fahimta." Dadi ya faɗi yana duba na. Momi Safiya ce ta dafa kafaɗata. "Kin ga, idan har ba kya son shi kada ki cuci kanki, amma wallahi Alhaji Bashir mutumin kirki ne, domin idan haka ta faru ina tabbatar miki ba za ki taɓa yin kuka da aurensa ba, ki tsaya ki yi nazari." Nisawa na yi sannan na ce, "Anti, tun da har kin ce haka to ni ma na amince, Allah ya sa shi ne alkhairi." Amin suka haɗa baki guri guda suka faɗa. Bayan an kwana biyu da maganar, Dadi ya sanar da amininsa Alhaji Bashir yadda suka yi da Abida. Ai kuwa ya yi farin ciki, dan ji ya yi kamar ya yi tsuntsu ya gan shi a gaban Jadda. Ya sanar mata a zo a nema masa auren Abida. "Insha Allahu a satin nan zan shigo garin," ya faɗi cikin murna da ta kasa ɓoyewa a muryarsa. "Kai mutumina, irin wannan murna haka kamar wanda aka cewa an ɗaura?" Faɗin Dadi ya faɗa yana dariya. "Ba za ka gane ba, baka san yadda son yarinyar ya gama kassara ni ba." Da wannan suka ajiye wayar, kowa na cikin farin ciki. Bayan sati 3, A wannan sati ukun abubuwa da dama sun faru, daga ciki kuwa har da sa ranar aurena da Alhaji Bashir da kuma haihuwar Momi Safiya. Dan a daren jiya ne Momi Safiya ta tashi da naƙuda. Asibiti muka nufa duk da dare yayi, amma mun samu wasu likitocin. Su ne ma suka shiga da Momi Safiya labour room da take a cikin mawuyacin hali. Kafin babban likitan da Daddy Abubakar ya kira tun muna hanyar mu ta zuwa ya ƙaraso. Ba a jima ba sai gashi ya shigo. Hannu ya bawa Daddy suka yi musabaha kafin ya ce tana ina. Daddy ya ce sun shiga da ita cikin labour room ɗin. Bai sake cewa Daddy komai ba ya shiga cikin ɗakin da take ciki. Bai fi mintuna da shigar shi ba sai muka jiyo kukan jariri. Kallon juna muka yi da Daddy Abubakar kafin ya sauke ajiyar zuciya muna gode wa Allah, dan ni har hawayen daɗi na yi. Dan dai yau ga jinin Anty Safiya a duniya. Alhamdulillah na faɗa, don kuwa shi ne abin godiya. Nurse ce ta fito ɗauke da jariri a hannunta. Har rigirgen amsar jaririn muka yi a hannun nurse ɗin. Daddy ne ya fara amsar jaririn. Yana kallon yarinyar yana murmushi. Abida ce ta matso, "Daddy, mace ce?" Kai ya ɗaga mata, "An sami ‘ya mace," ya faɗi yana miƙa mata ‘yar. Amsar da ta yi tana kallon yarinyar cike da so da ƙauna. Dan a kallon farko da ta yi wa yarinyar ta ji Allah ya ɗora mata ƙaunar ‘yar. Ko da yake irin soyayyar da iyayenta suka nuna mata, ai za ta ji fiye da haka akan jininsu. Izinin shiga aka bamu. Shigar mu kuwa muka same ta akan gadon asibitin tana zaune tana kallon kyautar da Allah ya bata. Ɗago kanta tai tana kallon mu kafin ta saki wani murmushi. Saurin ƙarasawa inda take na yi, ni ma na zauna a gefenta muna kallon yarinyar tare. Daddy ne ya ce, "Oh, wato kun sami ‘yarku kun manta da ni ko?" Dariya suka yi dukansu kafin Anty Safiya ta ce, "Haba dai, har na isa in manta da kai? Kafin na ganta wa na gani?" Dariya ya shi ma ya ce, "To na sani ko har an manta da ni?" Kai ta girgiza mai ta ce, "Ina zan iya mantawa da kai?" Kafin ya sake yin magana ta ce, "Wai don Allah yaushe za a sallame mu? Don wallahi na gaji da zaman asibitin nan. Kawai ku sa su sallame mu mu tafi gida." Dafa ta nai na ce, "Haba Anty Safiya, ki ƙara jin sauƙi mana. Ko zuwa gobe sai a sallame ki." Har Momi Safiya ta ƙi. Sallamar ta kuwa aka yi muka koma gida. Kuma tun safiyar yau muka fara amsar baƙi. Dan Daddy tun daren ya fara kiran ‘yan uwansa da na Momi Safiya. Shi ya sa ma yau tun safe ‘yan barka suka fara zuwa, har ma da wasu daga cikin dangin Momi Safiya. Haka kullum muke amsar ‘yan barka har ranar suna. Ranar suna yarinya ta ci suna Maryam, suna ce mata Sana. Dan ta ci sunan mahaifiyar Momi Safiya, shi ya sa ma suke yi mata laƙani da haka. Bayan sunan Momi Safiya da wata 3 aka yi bikina da Alhaji Bashir. An yi bikin mu lafiya, su Momi Safiya su ne iyayen biki. Don kuwa ta zage dantse ta yi biki irin na nuna wa sa'a. Shi ma haka take a gurin Daddy Abubakar. Don kuwa ya nuna bajinta sosai. Don duk abin da uba yake yi wa ‘yarsa to haka Daddy ya yi mini. Don har kayan ɗaki da na kicin da Alhaji Bashir ya ce ba sai an yi ba, bai saurare shi ba, don kuwa ya yi min kaya ko wata ‘yar masu kuɗin sai haka. Na sani ko da iyayena abin da za su yi min kenan. Don kuwa wa'innan bayan Allah sun maye min dukkanin wata kewa ta iyayena, sun hana ni na yi kukan maraici. Ba ni da wani abin da zan iya biyan su da shi face na yi musu addu'a har ƙarshen rayuwata. Na tare a nan gidan shi da yake Abuja. Gida ne mai kyau da tsari, don kuwa ko makaho ya laluba ya san an narka dukiya gurin gina shi. Ƙalubalen farko da na fara samu da ahalin shi ne, don kuwa ‘yan uwansa sun ce sai dai ya dawo da ni Kano cikin nasu matan, don ba fin su nai ba da za a ce ni ina can a zaune. Sai da mahaifinsu ya tsawata a kan hakan, sannan ya cewa ita ce mahaifiyar su Alhaji Sunusi, don ita ce da sauran yaranta ta ce ba su yadda ba ya ajiye ta a can, sai dai da ta dawo cikinsu. Don ita abin da ya sa ta ce haka, don tana ganin yaranta ne manya a gidan, amma a ce sai abin da yaran Jidda suka ga dama suke yi a cikin gidan, don su ne riƙe da gidan. Balle ma shi Alhaji Bashir ɗin, tunda duk a cikin yaran nata ya fi dukkansu hali, don kusan ma shi ne ke ɗauke da dukiyarta, har ma da ta yaran mata, kai har ma da ta mazan, don ba wata sana'a suke yi ba. Amma da yake ɗan adam mai manta alkhairi ne, shi ne fa bayan bikin da ya ce shi a can yake son ya zauna saboda aikin shi kar hankalin shi ya rabu gida biyu. Amma su Alhaji Sunusi suka ce sam ba su yadda ba.
Kuma mahaifiyarsu ta goya musu baya, sai da Alhaji Babba ya rufe ido ya ci mutunci kana suka bar zancen. Bayan wata 8, a wa'innan watanni 8 ɗin abubuwa da dama sun faru na farin ciki har ma da baƙin ciki. Daga cikin abin farin cikin da ya same ni shine har ƙaruwar da Allah ya bani. Don kuwa a watan da ya wuce muka je asibiti don zazzaɓi ya sako ni gaba. Gashi duk abin da na ci ko na sha sai na dawo da shi. Ba zaman lafiya har sai na yo aman shi. Ganin da Alhaji Bashir ya abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya sa ni a gaba muka tafi asibiti. Gwajin farko suka gane ina da shigar ciki har na sati 2. Tabbas dukkan masoyina ya taya ni murnar wannan rabo da Allah ya bani. Ban ƙara tabbatar da irin son da Momi Safiya take min ba sai da samun wannan ciki. Don kulawar da take bani ta daban ce. Kullum ne sai ta yi min abin ƙwalama ta kawo mini, kama daga tuwon madara da gullisuwa da tuwon furanto, kai har ma da dangin su aya da gyaɗa, kai da ma dukkan abin da ta san mai ciki tana so. Gaskiya na ga tantagaryar soyayya a gurin waɗannan bayin Allah. Tare da su muka ci gaba da rainon cikin jikina da tattali da kulawa har Allah ya kawo haihuwa. Don kuwa a ranar wata Litinin na tashi da matsanancin ciwon mara. Momi Safiya da Alhaji Bashir ya kira ta tun lokacin da na fara jin alamun ciwon ta iso tare da duk abin da ake buƙata ga mai haihuwa. Daidai isowarta faya ta fashe min, da hanzari ta ƙaraso inda nake ɗauke a kan gwiwoyina. Na haɗa uban gumi kamar wadda ta haɗiyi kunama, ko da yake ni har gwara mahaɗiyar kunamar a gurina akan abin da nake ji. Riƙe ni ta yi tana min sannu. To ni ko jin ta ma bana yi saboda irin azabar da nake ji. Zufa kawai ta shiga share min amma ba ta share wata, wata take fitowa. Wani irin nishi nake na riƙe Momi Safiya. Kaina take shafawa zuwa gadon bayana. Tana ce min daure, da haka kowa yake farawa. Sake riƙe ta nai ina sakin wani nishi. Sai ga kai ya fara fitowa. Kin kusa, ki daure tunda kai ya fito. Ina bana jin abin da take cewa. Alhaji Bashir ne ya ce, Hajiya Safiya, ko za mu tafi da ita asibiti ne tunda abin ya gagara a gida? Kai ta ɗaga mai ta ce to hakan ma ya yi. Bari na shirya kayan da za mu buƙata. Fita yayi yana jiran fitowarsu. Ƙaƙƙarfan nishin da na saki ne ya dakatar da Momi Safiya daga yunƙurin sakina da take yi. Sake riƙe ta ne, yanzu za mu tafi asibiti. Kukan jaririn da Momi Safiya ta ji ya hana ta ƙarasa maganar da take bakinta. Da sauri ta kai kallonta kan jaririn da yake ta faman tsala kuka. Da hanzari ta isa kan jaririn ta sa hannu ta ɗauke shi. Tana nufar inda ta ajiye sabuwar reza da ta zo da ita. Sai da ta yanke mishi cibiya kafin ta dawo gurin da nake zaune ina mai da numfashi. Sannu take ce min tana kama ni zuwa banɗaki da yake cikin ɗakin. Shi kuwa Alhaji Bashir har ya gaji da jira a gurin mota. Sai da ya kashe motar ya shigo cikin gidan, a bakin ƙofa ya tsaya ya ce, Hajiya Safiya, lafiya na ji ku shiru? Ƙofa ta buɗe tana dariya ta ce, oh wallahi har na manta ma da mun barka kana jiran mu. Ka san na ga sabon ango shi ya sa ma na manta kowa. Masu sauraron mu, bara mu tsayarta a nan duba da yanayin lokaci, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba.